Hukumar EFCC, wacce take yaƙi da zamba cikin aminci da kuma yi wa tattalin arziki zagon ƙasa a Najeriya, ta yi nasarar kama wasu maƙudan kuɗaɗe da suka kai kimanin naira miliyan 30, kuma sababbin kuɗin da aka canja a faɗin ƙasa Najeriya, inda hukumar a ci gaba da zagayenta na kama masu laifi ta yi ram da waɗansu mutane da suke jigo na siyasa, inda suka kama kuɗi zunzurutu har naira miliyan 30 da wani abu a hannunsu, inda ake zargin kuɗin za a tafi da su rumfunan zaɓe ne domin a raba wa al'umma su yi zaɓe, inda dama tuni hukumar ta riga da ta ba da sanarwar cewa lallai idan fa ta kama mutum yana raba kuɗi a wajen zaɓe ko yana raba wani abu, ba fa za ta yi ƙasa a gwiwa wajen ram da shi kuma ta gurfanar da shi domin ya girbi abin da ya shuka ba. Domin kuwa hukumar ta ce lallai ya zama wajibi 'yan ƙasa su kiyaye, domin kuwa su kuɗaɗe ba abin wasa ba ne. Don haka take shawartar 'yan ƙasa cewa lallai duk wanda ta kama da laifi na yi wa ƙasa zagon ƙasa, lallai fa ba fa za su zauna lafiya da shi ba. Ana tsaka da haka ne bayan hukumar ta ba da wannan gargaɗi aka kama waɗannan maƙudan kuɗaɗe a can jihar Legas, inda ake zargin kuɗaɗen an tanade su ne dama can domin a gudanar da zaɓe, inda mutane suke ta kuka da rashin kuɗaɗen. Gashi wasu mutane sun killace kuɗaɗe har naira ɗai-ɗai har naira miliyan 30 da wani abu a hannunsu, kuma sababbin kuɗaɗe, inda hukumar ta ce lallai ba za ta lamunci haka ba. Yanzu dai haka hukumar tuni ta yi ram da wanda suka kama, wanda ya fito da wannan kuɗi, sannan kuma ta yi awon gaba da waɗannan kuɗaɗe zuwa lalitar gwamnati, domin kuwa ta ce duk kuɗin da za ta kama, lallai lalitar gwamnati za a sa domin a yi wa 'yan ƙasa hidima da shi. Ana tsaka da wannan dambarwa ne kuma aka ƙara kama wasu kuɗaɗe dala kuɗaɗen Amurka wanda suka kasance dala 500,000 ne. Idan ka kwatanta da kuɗin Najeriya, ya kama naira miliyan 330 da ya kama naira miliyan 375 kenan, inda mutane suke dinga tofa albarkacin bakinsu suna Allah wadai da shugabannin Najeriya. Sai dai wasu suna ganin cewa bai kamata hukumar EFCC a daidai gabanin zaɓe ta fito ta bijiro da irin wannan kame ba, domin idan ta bijiro da irin wannan kame, al'umma musamman ma 'yan siyasa ba za su ji daɗin wannan al'amari ba. Sai dai hukumar EFCC ta ƙara ba da sanarwar cewa lallai fa duk wanda ta kama yana ta'annadi da kuɗi a rumfunan zaɓe ko yana ba da wani abu a madadin a zaɓe shi, lallai fa ba za ta shirya haka ba, ba za ta lamunci haka ba, inda hukumar ta bayyana cewa za ta yi aiki ne kai da fata da al'umma, sannan kuma za ta yi aiki da sauran hukumomi da suka kama da 'yan sanda da kuma hukumar farin kaya ta DSS da kuma sojoji, inda ta ce hakan zai samu ne idan har al'umma sun taimaka mata a rumfunan zaɓe. Don haka ba za ta lamunci wanda bai san doka ba ya zo ya dinga yi wa doka karan tsaye, domin ita doka an tanade ta ne akan kowa, musamman 'yan Najeriya. Saboda haka wajibi ne ga duk wani ɗan Najeriya ya bi doka da oda. Don haka ba ruwanta da kai wane ne ko ɗan wane ne ko baka kai ba, matuƙar ta kama ka da laifi, hukumar ta ce lallai lallai ba fa za ta lamunci haka ba, za ta ingiza ƙeyarka zuwa kotu, kotu kuma ta yanke ma hukuncin da ya dace, domin kuwa kowane laifi yana da dokokinsa da kuma hukunce-hukuncensa a kundin tsarin mulkin Najeriya. Sai dai 'yan siyasa sun riga da sun yi shiri tuni. Wasu suna ganin cewa idan babu kuɗi akwai kayan abinci da za su raba. Sai dai 'yan ƙasa suna ganin cewa wannan kayan abinci da za a raba lallai fa na 'yan ƙasa ne, ba wai na wani ɗan siyasa ba. Don haka kar ma wasu su je su dinga ba da ƙuri'arsu ana ba su wai wata taliya guda biyu, inda muka samu labarin cewa akwai waɗansu 'yan siyasar da aka ba su wannan abinci domin su je su raba wa al'umma, amma sun fake da raba shi domin a ba su ƙuri'a. Don haka al'umma a kiyaye hakan, domin ita hukuma idan ta zo kan mutum ba ruwanta da mai bayarwa da mai karɓa, duka za ta haɗa ta angiza ƙeyarsu zuwa kurkuku. Don haka idan kunne ya ji, jiki ya tsira a wannan lamari. Sai dai kuma hukumar ta yi ƙarin haske, ta ce al'umma.
Su za su taimake ta. Don haka ita ba ita idonta al'umma ne. Saboda haka a duk lokacin da za a ce za a gudanar da zaɓe, ita ba ta da sauran wani kataɓus sai abin da al'umma suka zo mata da shi. Don haka tana roƙon al'umma da su yi ƙoƙari sannan su sanar da ita akan lokaci, ko kuma su sanar da jami'an DSS ko kuma jami'an da suke kusa da su, musamman 'yan sanda.